قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Karatun Alkur'ani mai girma muka saurara daga bakin Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman daga jihar Kano, Najeriya. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a wannan aikin hajji namu Allah ya karɓa mana. Allah ya sa ya zama kubutaccen aikin hajji wanda baya da wani sakamako a wajen Allah madaukin sarki sai aljanna. Da wannan zan yi amfani da wannan dama in gabatar da malami na farko da zai mana nasiha a wannan wuri. Shine ɗaya daga cikin manya-manyan limamai na masallacin Juma'a na ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, babban shehun malami kuma dokta mai digiri da digirgir da digir-digir, kuma takwarana Dr. Muhammad Kabir, da ya zo ya faɗa mana kalma ɗaya ko kalma biyu wanda za su amfane mu a wannan wuri. Falita fadali Doktor mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarrama. Wannan shema tana cike da manyan gingima gingima malamai, amma ba kowa ne ya san suna nan ba. Wannan ɗaya kenan na fara zaƙulo muku daga babban masallacin Juma'a na ƙasa, birnin tarayya Abuja, wanda shugaban ƙasar Najeriya Tinubu in ya je su yake bi sallah. A Doktor, bismillah, a faɗa wa alhazai wasu kalmomi da za su amfani su a wannan wuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akarmakumullah, fa dama fa akwai ka'ida. La yufta wa malikun, to kuma ga Maliku kuna zaune. To da izinin ku, jazakumullahu kulla khair. Kamar yadda kuka sani, wannan rana da muke ciki ita ce ɗaya daga cikin ranaku uku da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani, inda yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin arama. Karka ce na
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To, Allahu Akbar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, musamman a Suratul Baqara, ya ce ku ambaci Allah Maɗaukakin Sarki a wannan kwanaki waɗanda suke su ne guda uku, wato yau da gobe da jibi. Ambatan Allah kuma, kamar yadda maluma suka yi bayani, shine kamar yadda ɗazu da aka yi sallama Dr. Ibrahim ya karanto mana su, kamar yadda shi shehin malami ya ce gurin nan cike yake da daktoci. A Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Maluma suka ce wannan lafazi ake so a yawaita maimaitawa bayan kowace sallah ta farilla a wannan kwanaki daga ya fara daga daren nan da ya wuce. Don haka wannan kabarbari ba mu kaɗai da ke nan ba, a'a, duk musulmi inda yake a duniyan nan ta Rabbul Izzati zai karanta su bayan kowace sallah ta farilla. To, amma mu alhazai Muna da ƙarin abubuwa da za mu yi a wannan guri. Wataƙila zan bar maluma su faɗi abin da za a yi. A taƙaice dai, wannan guri, guri ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da sahabbansa, ya yi irin wannan zaman da muke yi. Kuma a nan ne ma ya faɗi maganarsa ta cewa, "Khudhu anni manasikakum." Ku koyi aikin hajjinku a gurina, wataƙila ba zan sake haɗuwa da ku ba a wannan guri. Allahu, Allahu, Allahu a'lam. Kuma haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara, bayan ya koma gida, kafin hajjin ya zagayo, Allah ya karɓi abinsa. Allahu akbar. To don haka wannan guri, guri ne na ambaton Allah, guri ne na ibada. Ina so na ja hankulanmu jama'a, ɗayan biyu, ko dai ka zauna a cikin tentin nan, kar ka fita ko ina, in kuma za ka fitan, ya zama larura ce za ta fidda kai, shi ne zaman ka lafiya. Na ɗaya dai akwai tsananin zafin rana da zai fara in an jima. To, amma idan kana cikin nan, ka ga baka da wannan matsalar. Na biyu, ka futa da haɗuwa da mutane. Kun ga zaman gurin nan zama ne na mu duka, maza da kuma mata. To don haka lalle lalle mu ji tsoron Allah, mu zauna da haƙuri da juna. Wannan hikimar ita ce Allah yana nuna mana fa inda za ka gane kwanciyar kabari shine irin wannan zaman. Domin ka je makabarta, wanda yake nan bai san wanda yake nan ba, shi ma bai san wanda yake nan ba. Ai haka muka zo yanzu muke zaune a nan. Kowa bai san kowa ba, amma Allah ya haɗa mu gu ɗaya. To wannan ita ce ni'ima ta addinin Musulunci. Don haka mu dage wajen ambatan Allah a wannan guri. Iya abin da za mu yi ta yi kenan. Allah kuma maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Sauran ayyuka da suka rage na jifan da za a yi yau da gobe, wanda kuma zai ƙara kamar yadda ayar ta ce ya kai jibi, sauran maluma sa yi bayani a kai. Akramakumullahu ma qalla wa dalla wa jazakumullahu kulla khair.
A takbir. A takbir. Wa'azi kenan muka saurara daga ɗan uwa kuma ɗaya daga cikin manya-manyan limamai na masallacin Juma'a na ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda ya faɗakar da mu akan abin da ya kawo mu wannan wuri da kuma yadda ya kamata mu mai da hankali zuwa ga abin da ya kawo mu a wannan wuri. Hausawa suka ce idan najasa ta taɓa tufafi, idan ana so a gyara sai a yi ƙaƙa? Sai a samu ruwa a wanke. To yanzu kuma inda aka samu matsala shine ruwan ne najasa ta taɓa. To shi kuma ruwan sai mu samo mai mu wanke shi. Kaga lamari ya gama lalacewa. Abinda wannan yake nufi, zunubin da ka ɗauko daga Najeriya, idan ka zo nan ka samu ruwa nan ne wajen wanke shi. To kuma sai yanzu rashin hankalinka ya kai ka ga daga nan ne ka kwashi zunubin. To shi kuma ba sai ina ne za ka je ka kai shi ka wanke ba. Ba sai na faɗa maka an shiga halin ƙaƙa-ni-ka-yi ba. Abinda wannan yake nufi shine lallai ka girmama zamanka a wannan wuri, ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ba kai kaɗai ne ɗan Najeriya ba, ba kai kaɗai ne kake da kuɗi a aljihunka ba, ba kai kaɗai ne kake da dama ta zuwa ba, amma ga mutane can miliyoyi ka bar su. Kai Allah ya zaɓo ka, ya ɗauko ka, ya kawo ka wannan wuri. To ashe ya kamata ka ji tsoron Allah, ka gode wa Allah. Bayan ka gode masa kuma ka tsaya ka bauta mashi, baka da tabbas za ka ƙara dawowa ko ba za ka ƙara dawowa ba. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu aka karantar da mu, yake cewa ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga wajena, ban sani ba, ba mamaki ya zama wannan shine hajji na na ƙarshe, ba zan ƙara dawowa ba. Kuma abin da ya faru kenan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara dawowa ba. Ina addu'a Allah ya karɓa mana aikin hajjin mu, ya sa aikin hajjin mu ta zama karɓaɓɓe.
For the benefit of those that are not able to speak or understand or comprehend Hausa language, I would like to invite one of our scholars who is indeed a scholarly scholar who came from Europe, one of the continents of this world, who came from Alicante, Spain, in order to come forward and discuss some of our Hajj rituals in English language for the benefit of those that cannot understand Hausa language. I will invite Imam Saifuddin from Alicante, Spain, to come forward and present his lecture. So he didn't wear a cap, that is why I didn't recognize him. I was informed that he's around, but I look left and right without seeing him. Sheikh Saifuddin, may Allah subhanahu wa ta'ala bless him abundantly. He will speak in English language. He can also speak in Hausa language if he like, for the benefit of those that cannot understand Hausa language.
جزاك الله خيرا. الحمد لله رب العالمين. Praise be to Allah, Lord of mankind. Give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity to be here in this morning. Alhamdulillah, all the time. What our scholars were saying regarding this morning or what we are going to do today and tomorrow and next tomorrow. It is very, very important for all of us to know that Allah subhanahu wa ta'ala choose us because of His mercy. Allah subhanahu wa ta'ala choose us because of His mercy and merciful for us to perform this Hajj. So there is some obligatories and duties. We have to do it accordingly to the way of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam if we need to do Hajj perfectly the way the Prophet sallallahu alaihi wasallam do it. Number one, today the scholars say you have to know that after any obligatory prayer, you have to mention this dhikr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahi alhamd. You can mention this, and there is various dhikr, but anyone you mention, it is okay. But what is so important in this dhikr, it's focus on the oneness of Allah. To know that there is no true God but Allah subhanahu wa ta'ala. This is very, very important for us, and we have to maintain it. So it is not only in the dawn prayer, the whole obligatory prayer, and you have to say it continuously. And again, after that, you have to understand that we have some certain duties to do it from today and tomorrow and next tomorrow regarding to Jamarat. Number one, there is specific time, which is the time of Zuhr until sunset or even in the night before dawn prayer. But you can't do it right now before Zuhr, please. So this is very, very important for the today and tomorrow and next tomorrow. For those that they are in hurry, they can do it tomorrow and next and tomorrow and today and tomorrow. And you can add it again to the next tomorrow. But what is so important, We have to understand this. We have to do it the way the Prophet sallallahu alaihi wasallam did it. So from Dhuhr till sunset, Maghrib, or till night before dawn prayer, you have all the time. But what is the best is to do it from Zuhr till sunset, Maghrib. But if you can't get time to do that, you can do it in the night. So I don't want to talk so much because I have my scholars here. So I will like to stop from here. But what is so important for us is to focus on this dhikr and to know the time that we have to do the Jamarat. This is very, very important for us, and we pray to Allah Almighty to bless us and to accept our prayers and our good deeds. Amen. Barakallahu fikum jami'an.
A takbir. Mun saurari nasiha mai muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman dangane da abin da muka sa gaba yanzu, shine jifa wacce za a yi yau da kuma wacce za a yi gobe, wanda yana daga cikin aikin da ke gaban mu a halin yanzu. Jiya bayan mun kwana a Muzdalifa, mun zo mun jefi Jamratul Aqaba da duwatsu guda bakwai, waɗannan duwatsu dama mun tsinto su daga Muzdalifa, da su muka taho guzuri, muka zo muka yi wannan jifar. Muka samu ƙaramin shaidan muka wuce shi, ba mu jefe shi ba. Muka zo shaidan na tsakiya, shi ma muka wuce shi, ba mu jefe shi ba. Sai da muka zo muka samu babban shaidan ɗin wanda yake can kusa da Makka, shi muka jefa da tsakoyi guda nawa? Da tsakoyi guda bakwai. Yanzu ma ne yake sanar da mu cewa yau in Allah ya kai mu za a yi wannan jifa wacce lokacin ta zaɓaɓɓe shine bayan zawali, amma ya dogara ga yadda al'umma suka samu yawan kansu. Sama da mutum miliyan 2 ne za su yi jifar. Lokacin da kake ga in ka je za ka ɗan samu ɗan sauƙi-sauƙi da kuma tsari da su hukumomi na alhazai suka yi, ba laifi ba ne idan an duba wannan. Amma dai lalle a je a yi wannan jifa. Ya ce kuma sai dai jifar ta yau, da ƙaramin shaidan ɗin da shaidan na tsakiya da babban shaidan ɗin, kowanne zai sha jifa in Allah ya kai mu. Za a tsinci tsakoyi guda 21, kuma ba zuwa za mu Muzdalifa mu tsinto ba kamar yadda ya faru a jiya. Daga nan Mina za mu tsinci waɗannan tsakoyi guda 21. Ba kuma manya-manyan dutse ba ne ka ce bari in je fasa masa kai. A Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɗaga tsakuwar da zai jifa da ita, tsakuwa ce ƙarama wacce bata wuce wato girman gujiya ba. Ya ɗaga ta ya nuna wa sahabbai, ya ce bi misli hazihi farmu, da tsakuwa irin wannan da ita za ku jifa. Wannan shi za mu je mu jifa da shi a yau. Za a jefi ƙaramin shaidan sau bakwai. Idan muka jefe shi, wuri ne da ake karɓan addu'a, sai mu ɗan raba gefe yadda ba za mu cutar da jama'a ba. Mu fuskanci alƙibla, mu gaya wa Allah damuwoyinmu, mu roƙe shi gafara, mu roƙe shi samun sauƙi a kwanciyar kabari, mu roƙe shi rufin asirin duniya da lahira, mu roƙe shi talauci da ke Najeriya Allah ya kore shi, tunda shi ma talaucin bawan Allah ne. Mu roƙe shi kidnappers ɗin da suka matsa mana lamba suka taɓa sace alaramma, Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin su. Mu roƙe shi Boko Haram da sauran matsaloli, Allah ya yaye. Mu roƙe shi Nairar Najeriya da ke ta dungure sallar mage, Allah ya ƙara mata daraja ya mutunta ta. Mu roƙe shi tsadar kayayyaki da farashi da ke tashi yana hauhawa, Allah maɗaukin sarki ya sauke mana shi. Mu roƙe shi ‘'ya'yanmu Allah ya shirye da su. Mu roƙe shi matanmu Allah ya musu albarka. Mu roƙe shi shugabanninmu Allah ya gyara mana kayanmu. Amma sun yi niyyar su cuce mu, kada Allah ya bar su. In sun yi niyyar su mana sama da faɗi ko ƙasa da faɗi, kai ko tsakiya da faɗi ne, to Allah ya hana su yin wannan sama da faɗi ne. Mu roƙe su mu da su mu samu tsira duniya da lahira, mu tafi aljanna a lahira. Malaman mu mu roƙa musu Allah ya tabbatar da su kan shari'a.
Matasanmu mu roƙa musu Allah ya shirya mana da su, da su Baba, da su Zigi, da su Bob Siriri, duk Allah ya gyara mana su, su dawo bayin Allah na ƙwarai da ake sallar jam'i da su. Irin waɗannan addu'o'i mu yi su. Daga nan mu wuce zuwa shaiɗan na tsakiya, mu jefe shi sau bakwai, nan ma wajen karɓar addu'a ne. Mu ɗan raɓa gefe, mu sake yin addu'o'i. Na'am, daga nan mu wuce babban shaiɗan wanda muka jefa. Shi babban shaiɗan ba a yin addu'a kusa da shi. Da ka jefe shi, cika wa rigarka iska ka ƙara gaba. Shi yasa da muka jefe shi yau ma ba mu tsaya mun yi addu'a ba. To jiya, yau ma haka za a yi, gobe ma haka za a yi. Kuma wannan lokacin baka samu kai ba, ya ce har zuwa cikin dare kana iya zuwa ka je ka yi, matuƙar alfijir bai fito ba. Wato in Allah madaukin sarki ya amince, wato jifar ka ta karɓu. Wannan shine abin da malam ya gaya mana a cikin harshen Turanci. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Da wannan kuma zan zaƙulo mana wani zakakurin malami wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su ƙare mu. Gashi nan ina ganin shi a zaune, ya duƙufa da carbinsa a hannu yana ambatan Allah madaukakin sarki. Munir Adam Koza, limami ne, shehun malami ne, wato shugaba ne na wata cibiya babba ta sadarwa da yaɗa manufofi masu kyau na alkhairi cikin al'umma a ƙasa, kuma gashi matashi, domin ya zo ya gabatar mana da nasiha a wannan wuri. Sheikh Munir, falyatafaddal mashkuran, ma'ajuran, mu'azzaman wa mukarrama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manyan shugabanni, wuri yana cike da iyayenmu manya-manyan malamai, kamar irina ya fi dacewa in koma daga gefe in saurara don in amfana. Muna tare da shugaba mai girma na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a, a Sheikh Muhammad Bala Lau, tare da sakataren shi a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, da babanmu Sautu Sunna a Sheikh Yakubu Musa Hassan, da dai manya-manyan malamai. Kar in tsaya ina ta zana, da babban alaramma Sheikh Ahmad Suleiman. Alhamdulillahi, yau kamar yadda malamai suka faɗa, shine rana na farko daga ranaku uku na jifa, wanda kowane alhaji yana da zaɓi ɗaya cikin biyu. Allah ya ba mu dama, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi, wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Alhamdulillah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana ranakun jifa ɗin nan zaɓi ne ga wanda ya zaɓi zai yi kwana biyu, Allah ce fala ithma alaihi. Wanda zai jinkirta bayan kwana na biyu ya ƙara kwana ɗaya don su zama uku ya samu wuturi, shi ma fala isma alaihi. Ɗaukewar ism ɗin nan limanittaka a cikin dukkan guda biyu. Kar ka ɗauka cewa ni da na yi kwana uku, ai na fi wanda ya kwana biyu. A'a, abin da ake buƙata tsoron Allah. Haka duk wanda ya ji tsoron Allah shine ya dace. Muna fata Allah ya sa mu dace da wanda ya kwana biyu da wanda ya kwana uku. Kamar yadda aka sani, lokaci zaɓaɓɓe wanda shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi jifa shine bayan zawali. To amma daga bayan zawali zuwa faɗuwar rana, wannan ijma'an duk wanda ya jifa yayi.
Amma shin menene hukuncin wanda ya yi jifa kafin zawali ko ya bari har dare ya yi? Malamai sun yi ta maganganu tsakanin waɗanda suke ganin ya inganta da wanda suke ganin bai inganta ba. To amma jamhur suna ganin idan dai rana ta fito, an samu tulu'u shams, ka je kai jifa, ba komai. Idan darura ya sa har dare ya yi, sannan ka je kai jifa, ba komai. To amma mu sani, daga cikin darurori mafiya girma da ya kamata ambata wanda za su iya halatta mana canjawa daga zawali zuwa ghurubi shams, akwai zahama. Wannan cikowar, idan aka ce kowane alhaji mutum miliyan kusan 2 za su ɗauki wannan lokaci na zawali zuwa ghurubi shams, saboda shi ne zaɓaɓɓen lokaci da aka ijma'i akan a lokacin jifa, haƙiƙa za a iya samun zahama. Wannan ta sanya shugabanni na ƙasar nan waɗanda suke kula da lamarin addinin musulunci da aikin haji suka tsara za a iya raba lokuta tsakankanin alhazai don su je su jifa. Shawaran da zan bayar a nan, idan an ce ga lokacin da mutane ko al'umman yanki kaza za su je su jifa, alhaji kar kai gardama. Waɗannan su ne wulatul amr, wanda kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarni da mu bi su matuƙar ba su saba wa Allah ba. Allah ya ce mana wa ati'u Allah wa ati'ur rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yayi kira wa mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu. Wato da jin wannan kira ka san Allah tabaraka wa ta'ala yana da mutane nau'i nau'i. Idan zai yi magana da kowanne sai ya ayyana shi. Yau ya ayyana muminai, ba kowa da kowa ba. Da haka muminai mu ji wannan kiran. Allah ce ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a kai tsaye, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah da'a kai tsaye. Amma ba ce wa ati'u ulil amri ba, sai aka ce wa ulil amri minkum. Ku yi wa shugabanni da'a in da'ar su ta shigo cikin bin Allah da bin manzon Allah. Idan suka yi ijtihadi a cikin bin Allah da bin manzon Allah sai kuka yi saɓani, to farduhu ila Allah war rasul, ku mai da lamarin zuwa ga Allah, ku mai da lamarin zuwa ga manzon Allah. Idan aka ce shugabanni sun yi wani ijtihadi, za a iya zuwa a yi jifa kafin zawali, ko za a je a yi jifa bayan gurubu shams, sai ka ce sam, ni ban san wannan ba, ya za a ɗora ni akan wata bid'ar da manzon Allah bai ba, bid'a ma a cikin ibada, ni ba zan yi ba. Abin da yasa nake faɗin wannan, daren da muka zo nan Muna wajen ƙarfe 10 sai aka yi sanarwa aka ce mu shirya za a fara wucewa da mu zuwa Arafa cikin dare. Akwai waɗanda na ji suna ta magana su ba za su tafi ba sai gari ya waye, don haka manzon Allah yi. Aka ce in kun bari gari ya waye ba mota ya za ku yi? Suka ce su ba za su bari ba, su ba za su tafi ba. To kaga a nan an samu karaman, ko in ce an samu ɗan tanazu'i. To amma sai Allah ya faɗa mana a irin wannan, lallai wanda ya ce ni ba zan tafi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya kwana sai da gari ya waye ya tafi Arafa, da gaskiyan shi. Waɗanda suka ce ku tafi yanzu, su ma da gaskiyansu akwai wata maslaha, an samu saɓani yanzu kenan. Sai Allah ce to irin wannan sabanin sai ku maida ma Allah, ku maida mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ake maida saɓani zuwa ga Allah a nemi maslaha? Shine a koma Alqur'ani. Ya ake maida saɓani zuwa ga manzon Allah a nemi maslaha? Shine a koma ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a irin wannan sai mu tuna cewa ranar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hajjatul wada'i, ko kuma a yana faɗa mana khuzu anni manasikakum, yadda ake aikin haji ku zo ku ansa daga gare ni. To amma sai muka ga ranar da ya zo Muzdalifa a cikin dare ya ɗauki wasu mutane ya ce ku yi gaba, amma shi ya tsaya sai ne sallah asuba. Ashe ya nuna mana tun wuri alaihi salatu wassalam akwai ababe da ake mura'atin su Domin zartar da wani hukunci. Da ya turo su, ya ce su yo gaba, su ɗin ma sai raba su biyu. Akwai yara ƙanana, sai ya ce musu, "Ku tafi, amma kar ku yi jifa sai rana ta fito." Amma akwai ɗaya daga cikin iyalan shi, Sayyida Ummu Salama ina zato, sai ce, "Ke kuma idan kin je ki yi jifa sannan ki dawo muna cikin dare kafin gari ya waye." Kaga me yake nuna mana? Ya duba kowa, ya duba maslaha, sai ce kai kaza. Amma ni din ya faɗa musu ce, amma ni din zan tsaya sai na yi sallan asuba, alaihi salatu wassalam. Ashe manzo Allah ya buɗe mana ƙofa cewa ba laifi a duba jagorori, domin Annabi alaihi salatu wassalam, ya kamata mu sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi mu'amaloli a halaye daban-daban. Wani lokaci zai magana a matsayin shi na alƙali, wani lokaci zai magana a matsayin shi na mufti, wani lokaci zai magana limami, wani lokaci zai magana likita. To a nan yau lokaci ko? A nan yau mu sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, ya yi aikin hajji a matsayin shi na Annabi Muhammadu, kuma amirul hajji na wannan shekarar sallallahu alaihi wasallam. A bara ba sai na Abubakar ya aiko ya zama amirul hajj ba? To bana sai ya zo da kanshi. To ashe a nan amirul hajj yana da dama ya duba masalih. Dan haka ƙofa a buɗe take, al'ummar musulmi, kar mu zama masu jayayya cewa an ce alhazai ku fito muna ranan 7 ga wata, ai manzon Allah 8 ga wata ya fita, an ce ku tafi Arfa da daddare, ai manzon Allah sai da gari ya waye ranar 9 ga wata tafi Arfa. Dan Allah kar mu yi wannan. Haka a wannan lokuta na jifa, idan an zo a duk lokacin da aka samu aka ce ku tafi, kar wanda ya gardama. In kuma an ƙyale mu, to mu ma mu duba maslahar mu. Fita cikin tsakiyar ranar nan, a kafin a fara aikin haji, shugaban tawagar likitoci na ƙasa ya nemi da in yi wata 'yar maƙala mahangar addini, a kira alhazai cewa su taƙaita fita cikin tsakiyar rana, don wannan zai iya shafan lafiyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ka'aba, ya girmama ta, ya faɗi kalmomin yabo akan ta da daraja, sai ce amma a haka ran mumini ɗaya ya fi ki a wurin Allah. Ashe dole alhaji dukkan waɗannan mashaa'ir ɗin ababen girmamawa ne, amma lafiyanka da rayuwanka shi ma abin girmamawa ne, abin kulawa. Idan kana da cikakkiyar lafiya, ka ce bayan zawali za ka fita, ba wanda ya hana ka, fa bihi wa ni'ima. Amma idan kana da zarura, ka fita da sassafen nan ko ka bari da daddare, duk wanda aka yi yayi daidai. Kamar yadda malai ya faɗa mana, za a je da duwatsu guda bakwai ne so uku a yau. Akwai jamra ta farko as-sughra, ita ce wadda in ka bar Mina ita zaka fara iskewa. Zaka jefe ta da waɗannan tsakuwa guda bakwai. Mu ji da kyau, ba haɗewa za ka yi ka watsa ba. Za ka ɗauka da ɗaya ɗaya, bismillahi, Allahu akbar, sai ka jefa. Ta biyu, Allahu akbar, sai ka jefa. Malamai sun ce ba duka ne sai ka yi bismillah ba. In ka yi bismillah na farko ka ce Allahu akbar, shikenan, bismillah ta isa. Automatic za ta yi ta juya kanta a na biyu, a na uku, a na huɗu, a na biyar, har zuwa na bakwai. Malam ya faɗa mana ba a ɗaukar manya-manyan tsakonkwani ko duwatsu, balle ma a ce kai shedan ɗin nan shekara guda yana bani wahala, bari in jefe shi da takalmina, ko bari in samu wata sanda in rabka masa. Wallahi duk ba a yi. Ƴan tsakonkwanin nan guda bakwai su ne. Idan ka gama, za ka ɗan yi gaba, ka yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a. Sahabban da suka ruwaito sun ce da za ka kwatanta tsawon lokacin da yana addu'a, zai ishi mai karatun Alƙur'ani ya karanta Suratul Baqara ya ƙare. Zaka sai suka ce sai ka tsaya gwargwadon karanta Suratul Baqara ka yi addu'a. To amma ka ji, shi ma dai maganan ɗazu za ta sake dawowa. Ka diba maslaha. Da Allah, idan kowannen mu in ya je jamra ta farko ya yi jifa, zai tsaya gwargwadon Suratul Baqara wajen izu 5 fa. In ya je ta biyu, zai tsaya gwargwadon Suratul Baqara wajen izu 5, izu 10 kenan. Yau duka mutum nawa za su yi jifa ɗin? Ai za a yi blocking mutane. Allahn da za ka roƙa, kafin ka furta ya san me za ka roƙe shi. Dan haka saboda maslaha, kar ka haifar da zahama, idan ka jefa daga inda ka bar jamra ta farko kan ka je ta biyu, ka kudirce niyoyinka, kai addu'a. Sai ka je ta biyu ka jefa. Kar ka ce ai tunda Annabi ya tsaya yayi doguwar addu'a, wallahi ba wanda ya sai hana ni sunnan nan, ni ma sai na yi. Kai haƙuri, akwai maslaha a ciki. Sai ka je ta biyu ita ma ka jefa da duwatsu guda bakwai, sai ka wuce ta uku wajen aljamra al'aqaba, wadda ita ce daga ita sai Makka, wato mafi kusa da Makka kenan. Ita ma sai ka jefa da wannan tsakon kwani guda bakwai.
Kamar yadda malami faɗa mana, ba a addu'a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sai kawai ka gangara ka dawo, ka gama jifanka, sai ka dawo tent ka zauna ka jira gari wayewa kuma kai haka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ansa ibadunmu gabaki ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shiga ku ta'ala. Akramakallah, akramakallah.
A takbir, a takbir. Wa'azi muka saurara daga wannan zakakurin matashi Sheikh Munir Adam Koza, wanda ya gabatar mana da nasiha akan abubuwan da muke tinkara. Ya kuma yi magana kan wata nukuda da take da matuƙar muhimmanci, wanda tana daga cikin abin da malamai ke cewa maqasidu shari'a. Ita shari'a ta addinin musulunci da aka kawo ta, an kawo ta ne don a cimma manufa. Daga cikin manufofin da shari'ar take so ta cimma akwai kare rayuwar ɗan adam a ciki. Wannan ne dalilin da ya sa dole a cikin harkoki na aikin hajji a yi la'akari ƙwarai da gaske da yadda za a kare rayuwar ɗan adam ba tare da an salwantar da rayuwar shi ba. Wannan babu shakka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan daga inda zaka ƙara gane mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai aikin hajji a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar da ya aikin hajji, ya yi aikin hajji da alhazai da suka kai mutum 130,000 ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka kaɗan. Amma duk da wannan adadi, a wancan lokacin adadi ne mai yawan gaske, a ce mutum 130,000 su taru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi adiresin ɗin mutanen na guda 130,000 a Arfa. Abinda zai baku sha'awa, babu lasifika, ba microphone, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, duk taron nan wanda ke nesa yana jin shi kamar yadda wanda ke dab da shi yake jin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya gwada masa wannan addini zai ta ƙara ƙarfi, zai kai gaba inda ba zai shiga ba. Babu wani gida na dutse ko wani gida na tanti da wannan addinin ba zai leƙa ba. Ashe nan gaba al'umma za ta yi yawa. Wannan yasa aikin haji sai ya zama na an kawo shi da flexibility. Hajj rituals are not rigid, they are flexible. Wato an yi su yadda za su iya wato ci gaba da a iya bin su daga nan har kiyama ta tsaya. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Arafa, ya tsaya wannan wuri da ya tsaya, idan kowa ya ce sai ya zo inda ya tsaya nan zai tsaya, za a mutu ko ba za a mutu ba? Za a mutu. Yanzu aikin hajji wajen mutum miliyan 3 suke yin aikin hajji. Sai ka ji alhaji ya ce to shi sai ya je ya hau dutsen nan na Arfa, Jabalur Rahama, ana kwala rana. To idan mutum miliyan 3 suka ce za su je su hau dutsen, mutum nawa za su mutu kamin a sauko? Banda Allah babu wanda ya san iyakar su. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya inda ya tsaya, sai ya ce waqaftu huna wa Arafat kulluha mawqif. Ni na tsaya nan, amma kada kowa ya ce wai dole sai ya zo nan inda na tsaya sannan zai tsaya. Filin Arfan nan gaba ɗaya wurin tsayuwa da duk inda ka tsaya yayi. Dala jama'a, an samu sauƙi ko ba a samu sauƙi ba? An samu sauƙi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soke dabbarsa, sai ya sake kallon sahabbai, kar wani ya ce dole sai ya zo inda annabi ya soke ta sannan zai soke. Sai ya ce nahartu huna wa fijaju Makka wa Muna kulluha manhar. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ba da sauƙi yadda za a samu yalwa, duk inda ka soke ta a Mina ko a Makka, dabbar ta soku, Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Ba dole sai ka zo inda ya tsaya ya soke tashi ka ce nan za ka soke taka ba. Wannan ne dalilin da ya sa ran da aka kwararo, sahabbai sun yi ta zuwa suna tambaya. Wani zai ce, ya Rasulallah, ni sai da na dawafi sannan ne sa yi, ya za a yi? Manzon Allah ya ce, je ka yi yadda ka yi nan, babu matsala. Wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni sa yi na fara kamin na dawafi. Manzon Allah ya ce, babu matsala, je ka yi dawafin yanzu.
Wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ni kamin na yanka sai da na jefa." Annabi ya ce, "Ba dai ka jefa ba?" "Eh, na jefa." "Baka da matsala, tafi abunka." Wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ni sai da na jefa sannan na je na yanka." "Ba dai ka yanka ba?" "Eh, na yanka." "Babu matsala, je ka kai ma." "Ya Rasulullah, ni sai da na yi aski kamin na yanka." "Ba dai ka yi askin ba?" "Eh." "Je ka, babu matsala." Ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana akan wani abu na aikin hajji da ake jerantawa a yawmun nahar, wanda ranar ne yawmul hajjil akbar, ake abubuwa masu yawan gaske. Ba a taɓa samun wani abu da aka ce an gabatar ko an jinkirtar ba, sai manzon Allah ya ce, "If'al wala haraj, je ka yi, babu damuwa." Domin abin da ake buƙata, kowa dai ya samu daman aikin hajjin a rabu lafiya. Abin da addinin musulunci yake buƙata kenan. Allah ka gafarta mana. Kuma alhazai, ina muku albishir, ba mun tsaya Arfa jiya ba ko shekaran jiya? Wannan tsayuwa da muka yi na Arfa, duk wanda ya tsaya wajen Arfa ya zama alhaji, in Allah da Allah ya karɓi aikin hajjinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Alhajju Arafa. Matsala aikin hajji, baka je Arfa ba, baka je da rana ba, baka samu damar zuwa da daddare ba, ba rana ba dare, to kai sai dai ka je a salansa, babu yadda za a gyara. Amma duk wanda ya samu daman tsayuwa a Arafa, in Allah ya yarda, Allah ya gafarta masa kuma ya zama alhaji, hajjinsa ta zama karɓaɓɓe a wajen Ubangiji. Allah ka karɓa mana sauran aikace-aikacenmu. Da wannan zan gayyaci shugaba da ya zo ya faɗa mana wasu kalmomi wanda da su za mu rufe wannan majalisi, sai kuma idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu bayan sallar magariba, a ɗan ƙara haska mutane kan wasu matsaloli da suka shafi wannan aiki, domin daga yau zuwa gobe sai ko mai tsawon kwana shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu. Allah ka tsawaita mana rana, ka kai mu shekara mai zuwa mu gani. Ya Allah, ba shekara mai zuwa ba kaɗai, ta gaban ma Allah ka samu na nan. Allah, da baɗi da baɗin baɗaɗa, kai da baɗin baɗaɗa, duk Allah ka kai mu mu je mu gani, mu ta aikin hajji. Allah kai ta dawowa da mu, kar ka baro mu a Najeriya. Ya Allah, ko mun ɓata a Mina ba mu fushi ba, ya Allah ka dawo da mu. Ya Allah, ko mun samu matsala mun rasa tenti mun kwana a waje, ya Allah ba mu fushi ba, ku ƙara dawowa da mu. Ya Allah, ko ba mu ci tuwo ba, kamar da na gane ramajin sai ƙarfe 2 na dare ke cin tuwo. Ya Allah ka ƙara dawowa da shi tare da mu baki ɗaya. Shugaba, falyatafaddal.
Ya zaɓe mu, ya ba mu ikon halartar wannan aikin hajji, wanda ɗaya ne daga cikin rukunin addinin musulunci. An sauko daga Arfa, har yanzu muna zama na ibada, muna ƙara neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A irin wannan lokaci, duk lokacin da ayyuka na ibada aka gabatar da su, to ba a rasa kurakurai wanda mai gabatar da ibada ya yi. Wayannan kurakurai idan an yi su, to dama Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi gafara. Kuma duk yadda ka gabatar da ibada, ko yaya ka yi, to ka ƙasƙantar da kai, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, don ba a tilasta shi. Kada ka ɗauka na yi aikin haji, saboda haka na yi abin da ya kamata, na yi tsayuwan Arfa, na yanka hadaya, na sha wahala,
Na shiga wuri kaza, na fito wuri kaza. Wannan aiki da kai har yanzu matsayinka na bawan Allah, sai ka rarrashi Allah subhanahu wata'ala cewa ya karɓa, domin kai bawansa ne. Ku duba, ku ɗauki tarihi, ku dubi yadda Hajara, mahaifiyar Annabi Ismail, ta fito tun daga Falastin da Annabi Ibrahim ya kawo ta wannan wuri, garin Makka, ya ajiye ta a wurin, ba kowa, ba wani ɗan adam da yake rayuwa a wurin. Ita ce ‘yar adam ta farko da ɗanta suka zauna a wannan wuri, ya tafi ya bar su saboda tsaban dogaro ga Allah. Suka ce, Allah ne ya umurce ka ka ajiye mu a wannan wuri? Ce eh. Ce to in Allah ne ya ce, Allah ba zai tozarta mu ba. Ta haƙura ta zauna a wannan wuri, ta riƙa kaiwa da kawowa, tana neman ruwa, tana neman abinci wa ɗanta, har Allah Maɗaukakin sarki ya fidda ruwan Zamzam, ya sanya mana wannan kaiwa da kawowa da wahalar nan da ta yi, ya zamanto shi ne sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, don ya zamanto alamomi na addini. Wannan wahalan duka, bayan nan Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka zo, Allah ya umarce su da gina ɗakin Ka'aba. Bayan sun yi wannan wahala na gina ɗakin Ka'aba, suka ce, ya Allah, roƙo muke yi a matsayinmu na bayanka, taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Don haka Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, bayan sun gama wannan aiki babba, suka ce, ya Allah ka karɓa mana. Wannan yake nunawa, to mu ma da muka biyo baya a matsayin mu na masu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani ya nuna wallazina idza atau wallazina
والذين
Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda in sun aikata duk abin da suka aikata na ibada, a ba shi ba, waɗanda in sun aikata yu'tuna ma atau.
والذين يؤتون بما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Kenan bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan suka aikata duk abin da Allah ya umurce su da su aikata, wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, su ne waɗanda duk lokacin da suka yi abin da aka ce su yi, sun ba da sadaka, sun yi zakka, sun yi azumi, sun yi sallah, amma wa qulubuhum wajila, zukatansu na cike da tsoro ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Sai su yi ta rarrashin Ubangiji, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Don haka sai kenan duk yadda muka samu kanmu an yi wannan ibada, to mu koma zuwa ga Allah, mu roƙe shi da ya karɓa mana, mu roƙe shi da ya ba mu ikon dacewa. Saboda haka kada ka ji cewa ai kayi abin da ya kai ya kamata a ce an karɓa maka. Allah shi ke da ikon karɓa, shi ya sa ma kun ga Allah baya kallon ko ina a jikin ɗan adam sai ina, sai zuciya. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Idan kai ba don Allah ba, Allah yana kallon zuciya. ‘Ya'yan Adam su suna kallon yadda ka fito, da iya sa riganka, da tafiyanka, da kaskantar da kanka, da yin kaza, cewa wannan yayi don Allah yayi kaza. A'a, shi Allah yana kallo ne saboda Allah, saboda zukata yake kallo, niyyar ka yake kallo. Ba ku manta ba, wani ne dan gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, wanda an fito wurin jihadi, mai hidima wa manzon Allah, mai yau manzon Allah ƙoƙarin kiyaye hakkoki da ɗaukan abin da ya kamata na hidima wa manzon Allah. Amma sai aka cillo kifiya daga wurin yaki, kifiyar nan sai ta faɗa gare shi, sai gaba ɗaya ya faɗi ya mutu. Sai sahabbai suna cewa alhamdulillah ya yi shahada, kai madalla madalla, wani ga hidima yake wa manzon Allah, ga kaza. Sai manzon Allah ya je ya ce kai ku yi shiru, kuna faɗin cewa ya yi shahada, ya yi kaza, ni ko ina kallon gashi nan yana jujjuyawa cikin wuta saboda wani bargo da ya sace aka tara kafin a raba a wurin ganima na yaki. Don haka ko kuna kallon ya yi shahada? Manzon Allah ce ba shahada yayi ba, Ai ya yi zalunci, ya ɗauki abin da bai kamata ya ɗauka ba. Don haka manzon Allah ya ce yana kallon yadda wuta ke balbali a cikin ainihin wato kabarinsa. Kenan Allah yana kallon zukata. ‘Yan adam suna kallon abin da kake yi su yi hukunci, kuma gwargwadon abin da ɗan adam ya faɗa, abin da ya sani ne. Shi yasa Allah kuma maɗaukakin sarki ya zamanto ya ɗauki ‘yan adam ɗin a matsayin masu ba da shaida, su ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Manzon Allah, Allah yakan sanar da shi cewa wane kaza ne, ko wane ɗan aljanna ne, ko wane mai kaza ne, saboda Allah ya haska mishi. Amma mu da Allah bai haska mana ba, in mun ganka sai mu maka kyakkyawan zato, kuma kyakkyawan zaton da muka yi maka cewa mutumin kirki ne, mai hali kaza, mai hali kaza, ko mutuwa kai aka ba da wannan shaida, sai Allah kuma ya karɓi wannan shaidan na mutane, saboda sun ma kyakkyawan zato, sun ma tsammanin cewa haka kake a wurin Allah. Sai Allah ya ce wa mala'iku, me bayina suke faɗi akan wane da ya mutu? Sai mala'iku su, ya Allah, suna cewa mutumin kirki ya mutu, mutumin kirki ya yi kaza. Sai Allah ya ce, ka ji su kamar sun san abin da yake a ɓoye. Sai mala'iku su ce, ya Allah, abin da yake a bayyane su suka sani, amma na ɓoye sai kai ya Allah. Sai Allah ya ce, to tunda sun ba da shaidan cewa mutumin kirki, abin da ma yake yin a ɓoye, saboda shaidan su na gafarta mishi. Saboda haka sai kenan tsaya ka yi abu tsakaninka da Allah, wanke zuciyanka, ka nemi yardan Ubangiji, sannan kuma ka tsaya har al'umma su ma su ƙara ba da shaidan abin da kake yi tsakani da Allah, domin su ne shaida a wurin Allah. Shi yasa in baka sallah, mutane za su ce baka sallah. In ka mutu, ko tsayawa a yi ma sallah ba a iyawa, saboda abin da suka sani shine abin da ya bayyana gare su. Ya ku yan uwa, wannan ayyuka da muka yi, mu ƙara ƙasƙantar da kanmu, mu roƙi Allah ya gafarta mana kurakuran da yake ciki. Allah mai karɓan gafara ne. Shi yasa ko sallah, in ka idar da sallah, an yi sallah na farilla, kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce me? Astaghfirullah, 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 domin neman Allah ya gafarta maka kurakuran da kai a cikin sallah. Saboda akwai wanda yake samun percentage na sallah ƙasa da 100 a cikin sallarsa. Wannan na samun 1 bisa 10, wannan na samun 20 bisa ainihin wato 100, wani ya samu 50, wani ya samu 60. Haka sunan sallah ake rabawa. Domin me? Yayin da ake sallan, shedan na shagaltarwa har ma mutum ya kasa gane cewa yana sallan ko baya yi. Kenan bayan idar da sallah sai ka nemi gafara, Allah ya gafarta maka kurakuran da ka gabatar a cikin sallah. To haka ma aikin haji, idan an sauko daga aikin haji, an yi tsayuwan Arfa, Allah madaukakin sarki ce summa afidu min haisu afada nas.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Yaya?
إن الله غفور رحيم.
Kaga cewa duk mutumin da ya aikin haji, manzo Allah ya ce man hajja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dhanbihi ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya aikin haji, ya kiyaye dokoki na Allah a cikin aikin haji, bai yi duk abin da aka ce kar ya yi na saba wa Allah ba, hatta matarsa bai zo kusa da ita ba yayin da yake cikin wannan harama, baya jayayya da kowa, ya kiyaye dokoki na Allah, zai koma garinsu kamar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi ko ɗaya. To kenan duk da wannan garanti daga manzon Allah ga yadda zaka samu, amma har yanzu Allah yana cewa in kun sauko daga Arfa, yayin da kuka wuce kuka yi jifa, bayan kun yi jifa kun je kun yi dawafi na ifada, wanda shine wato ɗaya daga cikin rukunai na aikin hajji, akwai dawafi, dawafin nan dawaful ifada ko dawaful ziyara. Bayan an sauko, har yanzu kana hanyar dawowa Mina, to har yanzu ku kama neman istighfari: Allah ka karɓa mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mun dace. Kenan har yanzu ana ta istighfari, ana neman gafara daga Allah madaukakin sarki. Ƴan uwa musulmai, irin wannan zama da muke yi, mu yawaita istighfari, mu yawaita neman gafara daga Allah madaukakin sarki. Idan mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, Ya gyara ayyukansa, Allah yakan karɓa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka dace da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To akwai waɗansu lokuta da in ka zauna kana istighfari, ko da baka roki Allah komai ba, in ka dace da istighfarin da kake yi a lokacin, sai a gafarta maka, kuma sannan bukatunka a ansa maka. Lokuta ne masu tsada. Allah madaukakin sarki ya ambata mana irin wannan lokacin. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah ya nuna mana Alqur'ani, abin da yayi da wanda ma zai yi an gafarta mishi. Amma duk da haka manzon Allah yakan zauna a yini a wuri guda, a zama guda, yayi istighfari so 70, yayi istighfari so 100, duk da cewa Allah ya gafarta mishi. Kenan wannan yana nunawa kada ka ɗauka baka yi laifi ba, kar ka ɗauka baka da laifi. Ɗan adam kowanne mai yawan laifi ne, mai yawan sabo ne wa Allah. Babu abin da za ka yi Allah ya yarda da kai kaman ka yawaita istighfari. Duk mutumin da ya yawaita istighfari, sai Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani, sai Allah ya warware mishi matsalarsa, sai Allah ya fidda shi daga kunci, sai Allah ya azurta shi, sai Allah ya bashi kwanciyar hankali, sai Allah ya bashi nutsuwa, sai Allah ya biya mishi bukatan da ma bai roƙa ba. Saboda haka yawaita istighfari abu ne mai kyau muna zaune a irin wannan lokaci. To akwai zaɓaɓɓen lokaci da in kai istighfari Allah maɗaukakin sarki ke gafarta maka, irin wannan lokaci na asubahi, kafin sallan asubahi, da lokacin da muke cikin irin wannan zama. Shi yasa duk mutumin da aka yi sallan asubahi da shi a masallaci, hadisi ne ingantacce, ya zauna yana istighfari, yana azkar da ambaton Allah har sai da rana ta fito, ya tashi yayi nafila raka'a biyu, manzo Allah ce za a bashi ladan aikin hajji da umra cikakke cikakke. Ko da bai zo aikin hajji ba yana gida, ga wani lada daga rabasa daga harshen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To irin wannan lokaci na asubahi, Qur'ani ma ya ambaci lokacin. Allah madaukakin sarki sai ya magana a Suratu Ali Imrana, yana magana akan masu yin haƙuri da kuma ciyar da dukiyarsu, as-sabirina was-sadiqin.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Kaga al-mustaghfirina bil ashar, waɗanda suke neman gafara da asubahi, suna ta yin istighfari don neman Allah ya gafarta musu. Can ma Allah ya ce bayin sa na ƙwarai kanu qalilan.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sannan
وبالأسحار هم يستغفرون.
Bayan ba su samu dogon bacci cikin dare ba, sun tsaya sun yi sallah, sannan idan asubahi yayi su ƙara dagewa da istighfari da neman gafara. Alaramma, Annabi Yaqub, ƴaƴansa da suka yi abin da suka yi wa ɗan uwansu Annabi Yusuf, in mun ɗauki tarihin Alƙur'ani mun karanta, ba tarihin muke so mu kawo ba, amma lokacin da suka gane sun yi kuskure, suka gane ɗan uwansu Annabi Yusuf, suka dawo zuwa ga babansu, suka ce, ya babana, ya babanmu, ya abana astaghfir lana.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
To me ya ce musu?
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Yaya?
إنه هو الغفور الرحيم.
Wayannan ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce, ya babanmu, ka nema mana gafara, mun yi kuskure, mun yi abin da ba daidai ba, mun cutar da ɗan uwanmu, yau gashi Allah ya ɗaukaka shi ya mai da shi wani abu a duniya baki ɗaya, ka nema mana gafara. Qala sawfa astaghfirullah lakum rabbi, ya ce da sannu zan nema muku gafaran ubangijinmu. Kenan zan nema muku gafara. Sai malamai suka ce ya nemi lokacin da zai nema musu gafaran don Allah ya gafarta musu. Wani lokaci ne Annabi Yaqub ya zauna ya nema wa ‘ya'yansa gafara don su dace da ainihin wato lokaci don su samu gafaran Ubangiji? Sai maluma suka ce ya nema musu gafaran ne a lokacin asubahi, saboda lokaci ne mai tsada, lokaci ne da in kayi istighfari Allah zai karɓa. ‘Yan uwa, mu dage da irin wannan lokaci, muna ta neman gafara da fatan Allah madaukakin sarki ya gafarta mana.
Waɗansu ayoyi biyu na Alkur'ani mai girma suna nunawa idan ka yi wa Allah laifi ka kama istighfari, Allah zai gafarta maka. Allah maɗaukakin sarki ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Aya na biyu, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ya Wayannan ayoyi ne da suke nuna Allah yana karɓar gafara in mutum ya yi laifi, ya yi abin da ba daidai ba, ya nemi gafara, Allah zai gafarta mishi. In ka yi laifi ka tuba, Allah yana murna, yana farin ciki da kai, irin murna da farin cikin da ya dace da shi. Yan uwa, a irin wannan lokaci mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu yi ta istighfari, mu nemi gafara. Wurare ne na karɓar addu'a. In an je wurin jamra na farko a yi addu'a, in an je wuri na biyu a yi addu'a, a tuna da ƙasanmu, halin da ƙasan ke ciki, mu tuna da iyalinmu, mu tuna da ƴan uwa da ba su zo wannan wuri ba, mu yi ta yin addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, Allah madaukakin sarki ya farfaɗo mana da tattalin arziki, Allah ya tsare mana zaman lafiyar mu, ya dawo da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya shiri shugabanninmu. Inda akwai addu'a da za ka yi Allah ya karɓa guda ɗaya, ya kai ɗan uwa, yi ƙoƙari ka sanya shugabannin nan cikin addu'a, saboda in muka rarrashi Allah, muka roƙe shi, sai Allah ya canja su ya mai da su mutanen kirki. In sun zama na ƙwarai, sai ka ga sun tausaya mana, sun yi abin da ya kamata. Allah ka tausaya mana, Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka karɓi wannan aikin haji, Allah ka maimaita mana kamar yadda sakatare ya faɗa, Allah ka dawo da mu shekaru masu yawa, muna masu dawowa cikin koshin lafiya, muna masu yin aikin haji zaman to karɓaɓɓe, domin alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai gidan aljanna. Allah ka azurta mu da haka, Allah ka sa mun dace. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.